Barka da zuwa tashar MDTV Hausa. Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum. Kuma barkanku da sake kasancewa da mu a wannan lokaci. Bisa al'ada, tashar tamu mai albarka take kawo muku labarai kai tsaye daga masana'antar Kano ingantattu. Babu shakka, haka zalika tashar tamu ta MDTV Hausa ta leƙa shafukan sada zumunta na fitattun jarumai a masana'antar Kano, musamman ma darakta producer wanda ake masa laƙabi da Falalu Ɗorayi. Falalu Ɗorayi ya wallafa bayanin wayanda suka mutu a garin Maiduguri, wanda yake jajanta wa 'yan uwansu da kuma dukkanin wani musulmi da ke faɗin duniyar nan, inda jarumin ya ƙara jan hankalin cewa gwamnati ya kamata ta san cewa me take yi abin da yake faruwa a ƙasar nan, inda jarumin ya rubutu kamar haka, inda yake cewa akwai tsananin tashin hankali a ce a kullum daga farkawa daga bacci sai ka ji an ce an mutu ko an sace wani. Allah Ubangiji ya kyauta, rayukan al'umma sun zama tamkar ran kiyashi, su kuma waɗanda suke da iko da kula da al'umma sun zama magen lami. Abun ɓacin rai, idan tasu za mu jira to wallahi sai dai mu mutu. Ya ku shugabanni da masu riƙe da madafun ikon arewa, ku shirya ranar kiyama sai kun zo da bayani filla-filla ga zawararku, inda ya ƙara da cewa shugabannin arewa sun gaza. Allah ka ba mu nagari masu kishin al'umma. Allah mun tuba, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa. Inda jarumi producer a masana'antar Kannywood Falalu Ɗorayi, bayan wallafa wannan bayanin nashi a shafukan nashi na Instagram, inda muka hangi jarumi producer director a masana'antar Kannywood wanda ake masa laƙabi da Ali Nuhu, shi ma ya ɗauki wannan labari ta Falalu Ɗorayi ya wallafa a shafin nasa na Instagram, inda shi ma ya ƙara cewa Allah ya kyauta, Ubangiji Allah ka ji kan wayanda suka mutu, Ubangiji idan tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa aljanna ce makomar mu. Bayan wallafa wannan rubutu, haka muka hangi sauran jarumai a masana'antar Kano da dama. Adam A Zango shi ma ya ɗauki wannan rubutu ya ƙara sawa a shafin nasa na Instagram. Lawan Ahmad, jarumi mai izzar so, shi ma ya ƙara wallafawa a shafin nasa na Instagram, inda muka hangi jaruma wadda ake mata laƙabi da Hadiza Gabon, ita ma ta wallafa wannan labari a shafin nata na Instagram. Jarumai da dama dai a masana'antar Kano sun wallafa wannan labari a shafin nasa na Instagram, inda wannan labari ya jawo cece kuce a duniya gabaki ɗaya, inda ake tunanin wannan labari da wannan rubutu da ya rubuta a shafin nasa na Instagram zai jawo cewa dukkanin wanda yake da ruwa da tsaki a ƙasar nan, musamman ma gwamnatin tarayya, ta ga wannan labari. Muna fatan haka. Tashar tamu ta MDTV Hausa ita ma tana fatan cewa Ubangiji Allah ya sa Ubangiji wannan labarin ya sa isa ga dukkanin wanda aka tura shi. Kada dai ku manta dai kuna tare tashar MDTV Hausa, ku danna subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora ci gaban wannan labari.